على النبي صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. To alhamdulillah, za mu ci gaba da karatunmu na wannan littafi Addurru Samin fi jawazi ihtifali bi maulidi Sayyid al-Amin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yau mu za mu yi karatu na uku.
Na'am.
Yau zai zamo nawa ga wata ne yau?
1 ga wata.
A ba na muna kuma zancen na musulunci, kana zancen na musulunci, zai zamo 10 kenan ko wannan?
Na'am.
Ko kuma ba ku riƙewa? To amma dai ya abun kunya ne ka riƙe watan na bature kuma baka riƙe na Muhammadiya ba. Saboda haka zai zamo 10 ga wata na kenan Rajabu, shi ne misali hijira 1447, wanda i daidai Watan 10 kenan.
Ana kira maza maza ɓangaren Na kaje ne eh? Eh?
Ga watan 10 kenan.
Kada.
Miladiya 2025. Za mu ci gaba da karatunmu na wannan littafi mai albarka wanda muke kawo dalilai da hujjoji kan yin maulidin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga ayoyi na Alkur'ani mai girma da hadisai ingantattu da kuma bayani na maluman da wuri, wato waɗanda suka shuɗe bayan Allah na gargari. Muna cikin bayani na Alkur'ani da hadisai ne. Za mu tashi kamar mu ce fasali na uku, shi ne muka ce masa salisan ko? Muka ce inna hazihi al-ijtima'at, sanu wannan haɗuwa da ake ta maulidi na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ko shakka babu hiya wasilatu kubura, ita tsani ce mai wani irin girma daban. Saboda haka ne ba a yi ma'arifa ba. Wani tsani ne mai wani irin girma. Wani irin tsani ne? Duk da'awati ila Allah ta'ala, tsani ne mai girma na kira zuwa ga Allah tabaraka wa ta'ala. Wato shi maulidi kansa wajen farfajiya ce ta wa'azi, wani irin wa'azi kuma na daban. Maulidi shi tattara irin wannan abin. Saboda haka tun da shi wajen maulidin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama farfajiya ce ta faɗakarwa da al'umma kan martabobi na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da tsarkin asalinsa da kasa'isu da Allah tabaraka wa ta'ala ya bayyana a kansa. Saboda haka sai ake ganin ya fi kowane gurin wa'azi, ba ma wani wa'azi da za a kwatanta filin wa'azi da filin da ake ambatan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Saboda wannan ni'ima da Allah ya zuba a hadara ta maulidi, sai muka ce yan bagi to fa ya kamata Allah ta futal muslima, kada wannan gara basa ta zamo kenan ta yi fauti, ta tsere wa musulmi. Saboda haka ashe wajen maulidi in ka yadda ba kai maulidi ba, wata gara basa ce Wanda tsani ne zuwa ga kira ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Wato wannan kamar muna yi da masu wa'azi ne kenan.
Na'am.
Duk wani mai wa'azi wanda bai himmatu kan maulidi ba, to kamar ya bar wata dama ce tasa. Sai muka ce bal yajibu ala du'ati, a'a, ya wajaba kan masu da'awa ta musulunci, malama masu kira kenan, domin dama akwai du'a wanda ko kai ba malami ba ne za ka zama muƙalladi na tafsirin wani malami ko bayanin wani malami, kai ma ka isar ko?
Na'am.
Ka zama mai isarwa kenan. Saboda haka muka kira du'atu tun da kowa yana iya shiga.
Na'am.
Wal ulama, da kuma su maluma. Wato wannan ya wajaba kan su masu da'awa da kuma wanda suke maluma an yuzakkiru ummatan nabi sallallahu alaihi wasallama, su faɗakar su tunatar da al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bi akhlaqihi wa adabihi wa ahwalihi wa siratihi. Ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dama wani ai wajibi ne kan maluma da du'atu su dinga bayani ko?
Na'am.
Kamata yi duk gurin wa'azi a fara da ma'aiki sallallahu alaihi wasallama kuma a ƙare da shi. To idan ya zama nan maulidi an yi shi dan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ai kaga ba wani abin da za a gudanar gurin face Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. In an je gurin kuma ba wani abin da za a yi face karantar da mutane makarimul akhlaqi nasa, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya yabe shi, wa innaka la ala khuluqin azim.
Na'am.
Lalle su da kuma adabi da duba na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda shi da kansa ya faɗa ya ce Ubangiji na shine ya mun ladabi, wato kamar ya ce shine malamin sa na ladabi kenan ko?
Na'am.
Ashe za a samu laduba wajen karanta wa mutane laduba na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wa ahwalihi, da ahwal ɗinsa kuma, da lamuran manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yake, kamar zamantakewarsa da matansa, don zamantakewa da makota, zamantakewa da sahabbansa, zamantakewa da yara ƙanana, mu'amala da take gudana ta wa'azantarwa da ilmantarwa har mata da suke zuwa fitowi gurinsa, mu'amalarsa da dabbobi, duka dai Annabi sallallahu alaihi wa sallama, tunda ya zamo rahama ga halitta duka, ya ga ya zamo malamin ta ne gaba ɗaya.
Na'am. Na'am. Na'am.
Shi ne ahwal. Siratihi, da kuma sirarsa, shine kamar ɗabi'unsa, tarihinsa, rayuwarsa duka.
Na'am.
Wa mu'amalatihi, da mu'amalarsa da ya yi mu'amala ta ɓangaren kiwo kamar da aka sani, ya yi kasuwanci, ya yi auratayya, ya aurar.
Na'am.
To wannan duka ana ce musu dama mu'amala ce.
Na'am.
To duka waɗannan abubuwa Annabi sallallahu alaihi wasallama, tunda shi ne malamin su, shi yake koyarwa. To wajen maulidin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama su ake koyarwa fa.
Na'am.
Wa ibadatihi, da irin nau'i na ibadunsa da yake yi, har Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce masa tsaha ma anzalna ko alaikal qur'ana litashqa, saboda tsananin ibada ne aka saka da wannan aya.
Allahu.
To a koya wa mutane ibada ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, yuhadhiruhum min al-bala'i. A wajen maulidi kuma lallai a gargaɗi mutane, a yi tahzirinsu wajen duk abin da ke jawo bala'i. Abu kaza da abu kaza zai iya sababa mana bala'i.
Na'am.
Wal bida'i, da bid'a wanda za a kirkiro ba su a cikin addini wanda ba addinin ba ne, ko a kawo da addinin a kawo daman ba bid'a muguwa kaman abin da aka rubuta aka tabbatar shi ne, kai kuma ka ƙara ko ka rage shi, ko ka bar da shi ma ka kawo naka.
Na'am. Na'am.
Wannan ita ce bid'a muharrama, asalin bid'a kenan ma. Amma duk wani abin da ake bid'a kaza, wannan duka jahilci ne, ba amma san me bid'a ba.
Na'am.
Da an san ta ba za a yi ta wani shirman ba. Wa shar, kuma mutane a ganar da su meye sharrin kansa, domin wani zai ɗauka alkhairi yake kuma sharri ne abin.
Na'am.
Wal fitanin, da fitina, shine zama ba addini, ba san addinin ba, ba a san wanda suka san addinin ba. Kama ƙala ta'ala, Kamar yadda Allah yi magana cikin Alkur'ani da su masu da'awa din, ya ce: "Waltakun minkum ummatun yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkari wa ulaika humul muflihun." Wato an kawo wannan aya ne saboda su du'atu da malamai su san fa Allah ya musu kira da cikin Alkur'ani. Ashe kamata iya zamo sun yawaita a wajen da ake maulidi dan su ƙara siffantuwa da wannan siffa da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya siffanta su da ita. Shine da Allah ke faɗi cikin Alkur'ani, lalle wata jama'a ta zamo daga cikin ku, yad'una ila alkhairi, ita wannan jama'a tana kiran mutane zuwa ga alkhairi, wa ya'muruna bil ma'rufi, suna umarni kuma da kyawawan abubuwa, wa yanha ko wa yanhauna anil munkari, suna kuma hani ga barin mummuna. To sai Allah Tabaraka wa Ta'ala sai ya faɗi sakamakon su du'atu kenan da malama masu wa'azi ko masu karantarwa. Me ya sakamakon su? Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce: "Wa ula'ika humul muflihuna", waɗannan su ne masu rabauta da aljanna. Duk wanda ya sabata da wannan aya dan aljanna ne. Saboda haka shi ma maulidi irin wannan abin da muka karantar yanzu shine a wajen Maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama na karantar da mutane akhlaq na Annabi Muhammadu da adab nasa da ahwal da sira da mu'amala tasa ko wannan duk shi ake karantawa gurin maulidi. Kuma kowane mai wa'azi idan babu wannan abu a cikin tafiyarsa, to bai zan mai wa'azi ba. Wannan shine idan muka duba baya za mu ga dalilai ingantattu daga cikin Alkur'ani mai girma da hadisai na Annabi sallallahu alaihi wa sallama wanda suka bayyana mana maulidin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama ginshiki ne na imani, ɗaya daga cikin abin da ke raya zukata na al'ummar manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wajen maulidi dausayi ne na aljanna saboda abin da ake gudanarwa a wajen. Shugaba sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa cikin ingantattun hadisai cewa idan za kun ga dausayi na aljanna, ku tsaya ku yi kiwo. Malama sun ƙirga har hilka ta karatun Qur'ani, ta ilimi, ta zikiri, duka wannan rauda ce. To ina ga gurin da aka kewaye dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Kaga babu wata rauda, ba wani dausayi fiye da gurin maulidin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. In kana neman gurin da aka tsarkake shi ya zan ba za ka ji ko zagi ba, to sai wajen maulidin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Zukatan kowa da suka zo wannan waje, zukatan suna cike da murna da ƙaunar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka ake mantar da su komai. Ko menene da ke damun ka, in ka zo gurin maulidi sai ka ga babu shi sai bayan ka bar gurin. Saboda kuma ko mai binka wani abu ne, sai aka ce yana gurin maulidi, to malama suka ce sai an sa wani haske a zuciyar wannan mutum na nema maka sauci shi kansa. Mutum ne iya binka kuɗi mai yawa, sai aka ce da ya zo neman ka, sai aka ce wani yana gurin maulidi, to a wannan dare ba zai neme ka ba. Ko ya san kana gurin ba zai je ba kuma, albarkar sallallahu alaihi wasallama. Amma an sha gani a ce mutum yana gurin karatu, a ce a wallahi kuɗi sai biya ni, ko kuma ya je gurin wa zai ce ina ya bana ma ni da karatunsa sai. Amma da an ce yana wajen maulidi, wannan kuma kar ka gwada ka gani ko a kanka ne wanda kake bin sa bashi, a ce ma yana gurin maulidi kuma ka je gurin neman wannan kuɗi, ai ba za ka je ba. Me yasa? Saboda sirrin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba zai walakanta ba wannan lokacin. Saboda haka mutane su gane alfarmar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To dama mun ce akwai zantuka na maluma da suka kawo akan maulidi, maluman tun da wuri, wato malamai na farko. Ko da yake wannan rubutun da muka yi sai muka fara da na tsakiya, tunda wannan wanda za mu faɗa shine Suyuɗi, shi ko yanzu shekarunsa sun haura 600 shi ma da barin duniya. Wanda za mu yi magana can shekara 1000 da kaɗan, dubu ba kaɗan su ne, amma mun fara ta kan Suyuɗi radiyallahu ta'ala anhu. Kuma Suyuɗi dai duka duniyar musulunci ta san wane ne Suyuɗi, kuma kowace fahimta kake da ita ka san Suyuɗi da aka yi shi a Masar Ka san malami ne, bijimin malami, marubuci, wanda daga cikin marubuta na wannan addini yana sahun gaba-gaba. Kuma daga cikin yadda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya albarkaci Najeriya, ko mu ce Kano, an ce Suyuti ya taɓa kawo mata ziyara har Kana. Saboda haka lallai mu mutanen wato arewacin Najeriya abu mai alfahari ne, domin manya-manyan maluma wanda suka tumbatsa sun zo. Shi ma Suyuti iya daga cikinsu. Shi ne muka ce za mu fara magana kan maganarsa a kan sha'anin maulidi na Annabi sallallahu alaihi wasallama. Shi ne muka ce a kawarin ulama fi amalil maulid sima'un nasi alaihi, zantuka na maluma da suka yi cikin aiwatar da maulidi da ake yi da haɗuwar mutane kan maulidin, duk malamai sun yi bayani a kai. In ka ga wani iya su kan maulidi a wannan zamani kuma ce shi malami ne, to ƙarya ke, ba malami ne. Kawai dai ɗan abiyar rima sha kiɗa ne. Ya dai zantuka wajen maluma, ya ɗauki abin da ya ga dama, ya kuma karanta larabcin littafai, ya fahimci abin da ya fahimta, amma ba malami ba ne. Yanzu ne za mu yi magana ta malamai wanda suka yi magana kan maulidi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Kuma mutane su sani, mu ba muna karanta wannan abu ne wanda muna neman dalili. A'a, mu ina neman dalili kan maulidi? Yadda ba za mu nemi dalili kan sallah ko azumi ko zakka ba, kaɗan ba ma nema. Wannan dai karantarwa ne zuwa ga 'yan uwa da abokan arziki da kuma wanda aka rinjaye shi ya ɗauka abin kamar da gaske ne, don su muka yi. Ba wanda dama shi duk abin da za ka kawo masa na nassi ba ma zai kula ka ba, da su muke ba. Su waɗannan Allah ya riga ya fidda su daga layin ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sun dai ayyana su musulmi ne, amma kwata-kwata ba su da alaƙa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta kusa ko ta nesa. Al-awwal, qala al-hafiz Jalaluddin As-Suyuti. Farko akwai al-hafiz, iya daga cikin kirarin. Idan malamai suka ce maka alhafiz, ma'ana mahaddacin Alkur'ani da hadisi. Kuma wannan hadisi ana ganin ka haddace fiye da 200,000, sai a ce maka alhafiz. Kuma suna kiyaye a kanka. Ana ce masa Jalaluddin Suyuti, da wannan suna shahara. Shi ba ma mahaifinsa ba, wato mahaifiyarsa ma ko ita ma shehin malami ce, domin lokacin da zai ƙarisa littafin Abdurrahman Suyuti ko wanda wannan littafi da ya sani nan, tafsirin nan da muka fi sanin sa ko da Suyuti. Yawwa, lokacin da zai, tunda malaminsa ya yi wa fati, kuma shi malamin nasa izu 30 ya yi, sai yi wa fati. To a cikin almajirai aka cewa zai ƙarisa, to duk kowanne ce kai, ba za mu iya shiga wannan fage ba. Shi kuma Suyuti sannan iya matashi, ya ce zai iya, sai aka gaya mahaifiyarsa. Sai ta kira shi, Suyuti, yanzu abin da malam ya kace za ka iya, ce to zan dai gwada. Sai ta jarraba shi don ta gane larabcinsa da sanin lugoginsa da sauransu. Sai ta bashi gabar kara, ta ce zai ka kawo min sunan kara da larabci biyar. Sai je kai mata 50.
Allahu akbar.
Kaga yi kenan ba magana. Inda biyar aka nema, ya kawo mata 50 da luga, ana ce masa kaza, ana ce masa kaza, duk larabcin da zai da ya kawo bayanin suke kara fa.
Ƙwarai kuwa. Allahu akbar.
Saboda haka ga ba malami ba ne na wasa.
Ƙwarai kuwa.
To shine yake cewa qad zahara li takharijuhu, hakika ya bayyana min, hujja ta bayyana min kenan bisa na fitar da halaccin maulidi da mayinsa dole shi a wajensa. Ala asalin akhar, bisa wani asali daban kuma. Wato da ya sha yin bayani kan maulidi, to amma yanzu ga wani abu wanda ya samu kuma wanda yake kafawa almajiransa dalili. Ka san idan malami ya magana, shi fa iyaye ne fa da wato da almajiransa. In sun fahimta, shi dai ga abin da ya fahimta.
Ƙwarai kuwa.
Sai ya ce, kama a tambaye shi ne, ala gafarta malam, to kuma yanzu me aka samu mana kenan? Sai ya ce wa huwa ma akhrajahu al-Baihaqi an Anas radiyallahu anhu Yace shine abin da Baihaqi ya fi da shi a littafinsa, wanda ruwaya ce ta Anas. Yace annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam akka an nafsihi ba'da nubuwati. Lalle an ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yanka abin suna a kansa.
Na'am.
Bayan fa annabta, bayan yana cikin annabta sama har ma koma Madina. Kaga fiye da shekara 50 kenan. To an ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ga ruwaya ta Baihaqi ya kama rago, babban rago, har ma an kusanta ragon ya yanka, ya ce wannan ina suna a kaina ne har yanzu. Kana jin wannan bayani?
Na'am.
A annahu qad warada an jaddihi Abdul Muttalib akka anhu fi sabi'i wiladatihi, tare ku da cewa tabbas kakansa Abdul Muttalib ya yanka masa abin suna ranar 7 ɗin haihuwarsa.
Na'am.
Kuma wal aqiqatu la tu'adu marratan saniya, shi ko abin yanka haka ba a maimaita wasu biyu ai, ɗaya ake yi kowa. To amma wannan abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi, ya kama rago ya yanka shi a gaban sahabbai, ya ce ina murnar samuwa ta da Allah Tabaraka wa ta'ala yayi ga su al'umma.
Na'am.
Sai malam ya ce kaga yutamadu zalika, za mu ɗora wannan akan mizanin shari'a, ala anna allazi fa'alahu annabi sallama, cewa lalle abin nan da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aikata shi na yanka wannan rago, izharul shukuri, bayyana wace ga godiya ta Allah da godewa Allah da ala ijadillahi iyahu rahmatan lil alamin, bisa samar da shi da Allah yayi ya zamo rahama ga talikai.
Na'am. Na'am.
Wannan abin da wannan yanka ya fasara gurin sahabbai kenan da malamai. In wani ya ce ma kawai yanka ne dan ai walima ko wani abu, to wannan ƙarya yake maka.
Ƙwarai kuwa.
Annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda su ya faɗa, za mu ɗora wannan abin da Annabi ya yi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama bisa wannan yanka da ya yi na yanka rago. To malam ya ce mun ɗora wannan kan mizani na shari'a, cewa ya bayyana godiya ce ta Allah bisa samar da shi da iya zama rahama ga talikai.
Na'am. Na'am.
Kuma idan kai tsokaki cikin wannan yanka da manzon Allah ya yi, wata shari'a li ummatihi, kamar shar'antawa ma iga al'ummarsa, domin da duk abin da Annabi ya ka ayi zami ko ko bai ce mu yi ba, in dai mu ba mun haukace ba ne, ai sai kai.
Ƙwarai kuwa. Tabbas.
Ba sai ya ce ma to kuma ku ringa yanka ba, a'a. Wannan in ka ce zaka bi wannan, ka zama soko kenan.
Ƙwarai kuwa.
Saboda haka shi su ya ce wannan kawai ta shari'a ne li ummatihi, shar'antawa ne ga al'ummarsa. Yustahabbu lana aidan, to kaga ya zamo mustahabi ne gare mu ko?
Na'am.
Fa gurin ma zai zama fa sun ne ba.
Na'am.
Kaman gyara ne.
Na'am.
Ya kyautu, ya dace kenan.
Na'am.
To haka yake a gurin.
Na'am.
Izharar shukuri, mu bayyana godiyar mu. A ga muka ce mustahabi ya zama kamar wasan mako.
Ƙwarai kuwa.
Ya cancanta, ya dace, abu ne mai kyau gare mu na shari'a mu bayyana, mu ya kamata mu bayyana godiyar mu li maulidihi sallallahu alaihi wa sallama, ga haihuwa ta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, bil ijtima'i lil ikhwani, da zan mun haɗa jama'ar mu yan uwa duka, wa ta'ami ta'ami, da ciyar da abinci, wa nahu zalika, da dai makamantan irin waɗannan abubuwa, min wujuhil qurbani, daga fuska daban-daban ta ibada.
Na'am. Na'am.
Duk abin da muka ga dama za mu yi, ko yanka, ko mu yi azumi, ko mu karanta Qur'ani, ko mu tayi Annabi salati, duk dai nau'in qurbani to mu yi shi. Kuma ya zama dole akan mu wa izharar musarrati, mu bayyana farin cikin mu a fili. Ina ganin nan za mu kwana.
Alhamdulillah.
Sai mun zo mu shi. Wata malam Siraja ne ba karatun nan zai kusan biyar ko shida ma.
Na'am.
Ni ba da ganke gaban karatu ɗaya ne. Na ga nan gaba wanda kai. Da fatan Allah ƙara mana san manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama, mu ta riƙe imanin mu da gaske wajen ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama.
Amin shi. Amin.
Ba mu da wani abun da za mu kama in ba manzon Allah ba. Allah ka ƙara mana sansa, ƙara mana ƙaunarsa, sa mu zama daga cikin mutanen da za a ringa yaba wajen ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko da bayan an yau fashi.
Amin. Amin.
Muna ƙara roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya haɗa kan musulmi.
Amin.
Allah ka ƙara bayyana mana maƙiya Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama dan mu guje su.
Amin. Amin.
ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. صلى الله على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله وصحبه العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.